A yau kafin mu shiga karatu, za mu yi tsokaci mai mahimmanci dangane da abin da ya faru Asabar da ta gabata na zama da aka yi tsakanin matasan malamanmu da kuma shehin 'yan gaba gadi. Wanda duk duniya kowa ya ji abin da ya faru, an ji kuma an gani, ba a yi wani abu a cikin duhu ba ko a ɓoye. Abin da aka yi a fili aka yi shi, mutane suka halarta, kuma bayan wannan aka sa a kafofin sadarwa, aka sa a kafofin watsa labarai na ciki da na waje, na gani da na sauraro. Saboda haka babu wani abu da aka yi shi a cikin duhu ko a ɓoye wanda wani zai zo ya ce ko ba a yi masa adalci ba. Allah subhanahu wata'ala ko da yaushe yana gaya mana cewa idan gaskiya ta zo, to babu yadda za a yi ƙarya ta samu gurbin zama, ba ta samu gindin zama ba. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Ka ce gaskiya ta zo, ƙarya kuma ta rushe, kuma daman ƙarya rusassa ce, ba ta da gindin zama. Masu hikima suna cewa man yadda'i bima laysa fihi fadahathu shawahidul imtihani. Wanda duk zai riƙa da'awar abin da ba ya da shi, to da an zo jarabawa zai kunyata. Kuma abin da muka gani kenan